In sun rufe sun ƙi gabatar da buƙatun masu buƙata, a kansa za ta ƙare, domin su ne ba za su samu wannan wato addu'ar da Annabi alaihi salatu wassalam ya yi ba ta rahama wacce za ta samu mutane. Sannan daga cikin rahamarsa alaihi salatu wassalam, idan ana tafiya za a tafi wani gari ko za a tafi jihadi, shi baya wucewa gaba, shi yake koma a ƙarshe alaihi salam. So da in ya gaba ƙura ta tafi shi kenan, amma kowa ya yi gaba mudda shi yana baya, bai wancan bai gaba ba. Saboda ka shi zai taho a baya, zai dinga ganin waye game da larura ya gaza, to sai a yi ƙoƙari a jabbara shi, a taimake shi yana za a fidda shi daga wannan wahalar. To wata rana ana cikin tafiya da daddare, sai ya zo ya tadda Jabiru dan Abdullahi radiyallahu anhuma cewa ya gaza. Sai ce, Jabiru, yaya? Sai ce masa, ai raƙumin ne yake da larura, shi ne yake da larura. Sai ce, to durƙusar da shi. Ya durƙusar da sai tashe shi, tashe shi. Sai sa kafarsa mai albarka idda ke gwiwar raƙumin, sai ce, durƙusar, hau ka tafi. Da ya durƙusar ya hau, sai raƙum ya fi kowane raƙumi lafiya. Sama duk da wannan, Annabi alaihi salamu yana bin sa. Jabiru ya ce rahamar tasa ta kai wannan kawai matsalar ta same shi warware. Ya ce sai ji Annabi alaihi ya ce, Allahumma gafir li Jabir, Allah ka ji kan Jabiru, ya gamu da matsala ma an warware. Ce sai da Annabi alaihi ya mun wannan addu'a su 21. To rahama kenan tasa alaihi salatu wassalam. Sannan daga cikin rahamarsa alaihi salam wadda za mu lura cewa yana son ya aikata wani aiki na ibada bai tarin lada, amma sai haƙura, saboda ya san in ya ci gaba da yi zai zama farilla a kanmu, to sai ya nawaye mu, sai haƙura. Kun ga asham ai wata a wata so bi kawai ya fita yi, sai ya daina, saboda in yi asham tun daga farkon Ramadan zuwa ƙarshe zai zama doka, mu kuma ba za mu iya ba. Yana son abubuwa da yawa sai haƙuri saboda maslahar mu, kada abin ya nauye mu mu gaza mu faɗa a hanya, sai ya ƙyale mu haka. Sannan ya ce yana son a ce da duk alola sai mun yi asuwaki, amma saboda kai nawaya mana sai ce shi kenan ya haƙura. Lola an ashuka ala ummati la amartuhum bisuwaki ma kulli wudu'in. Sai dai ya ja hankalin mai ce madaharatul lil fami wa mardatul lirabbi, ina tsarkake baki sannan yana jawo yardar Allah subhanahu wataala. An bar maka abu da ka iya yin da kake so. Sannan daga cikin rahamarsa alaihi salamu wajen wa'azi baya yin sa koyaushe, yakan tsagaita wa sahabbai yin wa'azi. Haka Abdullahi dan Mas'ud ya faɗa, ya ce Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya takhawwaluna bil mau'iza, yana tsagaita mana da yin wa'azi makhafatar si'ama, domin gudun kada abin ya gundure mu. Idan aka ce wa'azi ya fa bambanta da karantarwa, ina so mu fahimta, wa'azi daban, karantarwa daban. Karantarwa aka ɗauko za a koya maka wani abu ibada, a karanta maka ƙur'ani, hadisi, wani duk karatu ne. Amma wa'azi shine abin da za a tsoratar da kai, a faɗa maka wa'yansu abubuwa masu nauyi wanda za a zuciyarka ta kaɗu, ta girgiza, ta ji tsoro, a ce to kaza ake so a ɗora ka, tarhibi kenan, a girgiza ka. To in an yi wannan kuma sai a zo a yi maka kuma targibi, a ja hankalinka, a kwaɗaitar da kai akan wani abu. Amma duk da haka yakan yi haƙuri alaihi ya ɗaga lokaci lokaci saboda kada zuciya ta gundura. Sannan daga cikin rahamarsa alaihi salatu wassalamu shine lokacin da ya je Ɗa'ifa, sun jajjefe shi alaihi salamu, suka yi masa rauninnuka a jiki, jini ya dinga zuba. Annabi alaihi salamu da Nana Aisha radiyallahu anha ta tambaye shi, ka taba ganin, ka taba haɗuwa da abin da ya kai na ranar Uhudu? Sai ce a lokacin na Ɗa'ifa, a nan na gamu da matsala na Ibnu Abda Yalil, ya haɗa ni da wawayen gari suka dinga jifa. Zaid ibn Harisa taraylam ya rasa yadda zai kare, sai ga jinin Annabi yana kwarara. Yace shi dai bai ankara ba sai ganin sai a Karnu Sa'alab. Sai Jibril alaihi ya sallama, sai ce da shi, Ubangiji ya turo ni, ya haɗa ni da mala'ikan dutse, duwatsu, ka umarce shi da duk abin da kake so a kansu. Sai mala'ikan duwatsu ya sallama gare shi ya amsa, sai ce Ubangiji ya turo ni gurinka, duk abin da kake so yau al'ummar garin nan musu. Sai ya ce ba za a yi musu komai ba.
Lam ubu asla anan, ba aiko ni mai la'ana ba, bu istu da'iyan wa rahmatan, aiko ni mai kira kuma rahama. Ina fatan a cikin tsatsansu Allah zai fidda wanda zai bauta wa Allah ɗaya,